Bismillahir Rahmanir Rahim. Ziyad kashi na 12. Tsintsiya ta shiga nema bata gani ba, hakan ya sanya ta faɗan, "Anti, ina tsintsiyar sharan?" "Bani da shi, je ki ɗauko na uwarki ki yi amfani da shi," ta faɗa cikin yatsa na fuskarta. Wucewa ta zo ta yi ta je fat ɗin nasu, ta ɗauko tsintsiyar shara da mofa da kuma abubuwan gyaran ɗaki duka ta fito. Da kallo ta bi ta nan ta ce, "Duk waɗannan abubuwan na Umar ku ce ko kuwa arowa ta yi?" "Na Umar mu ce mana," ta ba ta amsa. Baki ta taɓe ta ce, "Wuce." Wucewa ta yi ta kuma shiga kafin kuma ta hau gyaran cikin falon. Kafin ta gama kuwa har an kira magariba, gashi ko rabin gyaran ba ta yi ba. Sosai ta fara sauri, don kuwa yau ta san ta shiga uku a hannun Rabi'atu, ga kuma ɗakuna uku ne a cikin fat ɗin nasu, wanda duk sai ta bi ta gyara sun duka. Gashi tunda ta dawo bata ji Umar muryar Umar su ba, da alama dai ma bata dawo daga wurin aiki ba yau ɗin da wuri. "Kutumar kan ubancan," ta faɗa kai tsaye daga bakin ƙofar falon. "Dan Allah anti ki haƙuri, yunwa nake ji shi yasa ban yi sauri a aikin ba," ta faɗa kamar za ta yi kuka. "Au, baki ci abinci ba ko? Za ki ga baki ci abincin ba don ubanki," ta faɗa kuma tana ba ta mari a fuska. Sannan ta ɗaura da faɗin, "Na baki minti 10 ki gama tattara min cikin falon nan, ki yi mopping ɗinsa mai kyau, ki je ki ɗauko turaren uwarki ki sanya min." "To," kawai ta faɗa kuma tana ci gaba da aikin nata da sauri. Zama Rabi'atu ta yi akan cushion ɗinta tana kuma aika mata da wani mugun kallo. Ita ce bata gama aikin ba da wuri har sai da 7 ɗin dare ya gifta kaɗan. Duk ta haɗa gumi sai kuka take sakamakon gajiya da kuma yunwa da take ji. "Mai da abubuwan ki ɗauko turaren wutar ki sanya min. Gobe tunda ba ku da makarantar safe ki zo ki ƙara samun da aikin. Muna da makarantar boko fa gobe da safe. An biya muku kuɗin makarantar ne?" Kai kawai ta jinjina mata, hakan yasa ta daka mata tsawa ta ce, "Da kai ne miki magana?" "Eh, an biya mana. Wuce da Allah ki bani guri." Da sauri ta tattara kayan aikin ta fice daga fat ɗin. Ta koma fat ɗinsu Rabi'atu ya fi na su Dina kyau. A komai fat ɗin su Rabi'atu ya fi na su Dina kyau da tsaruwa. Dama kuma girma da kuma girma wanda shine ya kasance na su Dina ɗin tun lokacin da mahaifinsu yake a raye. Amma tun da kawu ya auro amaryarsa Rabi'atu ya sa ta a cikin fat ɗin, ta daina samun isasshen gyara, ga kuma shegen ƙazanta a cikinta. Rabi'atu irin matan nan ne da ba su damu da gyara ba, ga kuma shegen hassada da baƙin ciki da kuma sa ido a ciki, ga kuma sa ido. Duk irin kayan da ta gani a jikin Umar Sidina ɗin sai ta tada jaraba an siya mata irinsa. Idan kuwa ba haka ba ta yi ta tada masifa da jarabar tsiya kenan a cikin gidan. Sosai ta ɗauki Umar Sudina a matsayin kishiyarta, don kuwa ba ƙaramin kishi take da ci gabanta ba. Duk da mijinta baya a raye, amma bata zauna ba, kasancewa ta yi karatu sosai kuma har kwalin digiri ne da ita. Gashi kuma a yanzu tana shirin samun aikin lauya, kasancewa abinda ta karanta kenan. Sai dai Rabi'atu bata san da hakan ba, da irin bakin cikin da hasarar da za ta yi mata ma ba kaɗan bane ba. Fitarta daga fat ɗin ta hango Umar su tana girki akan gas. Da sauri ta karasa ta ce, "Umma, dama kin dawo?" Kallanta ta yi ta ce, "Na dawo, sai dai ban daɗe da shigowa ba. Kin ga yanzu ma na ɗora girki. Amma Umma, me yasa baki dawo da wuri ba yau kuma baki neme mu ba?" "Aiki ne ya yi mini yawa a ofis, shi ya sanya ban samu na kammala da wuri ba. Ga kuma na wuce kasuwa yi mana sayayya, ban samu abin hawa da wuri ba. Kuma ai na hango takalminki a bakin ƙofar Rabi'atu, shi yasa ban damu da na neme ki ba. Tunda yayanki ya ce mini kuma kina can kina yi mata aiki, ashe ta dawo. To Umma, sannu da dawowa. Yauwa yar albarka, je ki ajiye wannan abubuwan hannun naki ki zo, kin ji?" "To," ta ce, ta amsa kafin ta shige ciki. Ajiye abubuwan ta yi a mazaunin su, sannan ta shiga ɗaki ta ɗauko kaskon wuta da turaren wuta ta fito. "Ina za ki da su?" "Anti ce ta ce wai na kawo mata na sa mata a ɗakin ta." Shiru Ummar su ta yi, bata ce komai ba dai, hakan ya sanya ta wucewa. Da sallama ta shiga, nan ta same ta a gaban TV tana kallo. Ko amsa sallamar ta ma bata iya yi ba. "Anti, gashi nan, ina wutar da za a sanya turaren a ciki?" Tsuru tsuru ta da idanu kafin kuma ta ce, "Babu wutar." "Kamar ya babu wutar? Ba yanzu nan na ji muryar Umma ku ba, wata bata hura wuta ba ne?" "Eh, ba na murhu ba ne ta hura a yau ɗin." "To a miye ta hura?" "A gas ne." Taɓa baki ta ce, "Manya, je ki an so mini kaskon wutar da Kaskan wutarta na electric ɗin nan, ki zo ki sa min a cikin shi. Ai ya ɓaci, ta faɗa tana kallon ta. Ya ɓace? Kamar ya ya ɓace? Wa ya ɓata? Tun ranar ne da kika ci na kawo miki har ya faɗi a hannunki ne bai sake kawo wuta ba. Taɓa baki ta ce, "Ba ni turaren." Miƙa mata ta yi, nan ta buɗe tare da kuma kaiwa hancinta. Sosai yake da ƙamshi. Maimakon ma ta yaba sai ta ce, Ina wannan ɗin nan da nake jin ƙamshinsa har nan idan ta saka ɗin nan?" Shi ɗin ya ƙare kuma bata sayi sabo ba. Tsaki ta ja, "Je ki karɓo min jafaranki, je ki karɓo min jafaranki, samun shi a haka na yi maleji," ta faɗa cikin yatsina tana ajiye turare a gefenta. Ficewa ta don kuwa ta san shi kenan kuma turaren ba zai sake dawowa wurinsu ba. Jafaran ta ɗauko ta kunna mata a falon har da cikin ɗakunan fat ɗin duka, inda duk datti ya cika su babu kuma gyara, ta yi ficewarta. Ko da ta koma ta samu ummarta ta sa mata ruwan wanka a kettle, nan ta wankan ta shirya cikin riga da wandon baccinta. Ta yi sallar magariba ɗin da bata yi ba, sannan ta zauna akan sallayar tana jira a kira isha'i ta yi. Bayan duk sun yi sallar isha'i ne kuma duk suna zaune a falo nasu suna kallo, kasancewar girkin dare bai karasa ba ne. Jafar ya ce, "Umma, bari ki ga wani abun mamaki," ya faɗa yana zuwa ya ɗauko jakar islamiyyarsa. Da kallo ta bisa nan Dina ɗin ta ce, "Yaya, ka tsaya, ni ma bari na ɗauko nawa," ta faɗa tana fita da gudu. Ta je ɗaki ta ɗauko, ta dawo fuskar ta ɗauke da murmushi. "Umma, kin san menene?" "Ina zan sani? Ku faɗa min me ya samu ne na farin ciki haka, ni ma na taya ku." "Za mu nuna miki, amma sai ki rufe idanunki." "To," ta faɗa cikin ɗan zaro idanu. "Umma, ki rufe," cewar Dina tana kuma zagayawa ta bayan ta rufe mata fuska. Dariya ce ta ce, "To na rufe, ku nuna min ɗin." Ciro takardar da Ziyad ya yi zanen su a jiki yayi, ya buɗe page ɗin tsakiya inda zanen hoton ummar su yake, ya buɗe ya ce, "Umma, kada ki buɗe sai na ƙirga uku." Nan ya gyara takardar yana nunawa a setinta kafin ya shiga ƙirga. "One, two, three, surprise!" ya faɗa da ƙarfi lokacin da kuma Dina ta buɗe mata idanun nata. Baki ta buɗe kawai cike da ɗimbin mamaki tana ƙare hoton kallo. Hannu ta sa ta amsa tana ci gaba da kallo cike kuma da mamakin da take ciki. Ta ce, "Who draw this? Did you?" Ta faɗa cike da farin cikin ta tana kallon sa. "No," duk suka haɗa bakin su wurin faɗa kafin ya ce, "Abokinmu ne yayi." What, really? He is so very talented. Wane ne wannan? Ne hobby ɗin shi ya wannan ne hobby ɗin shi? Ya san ni ne?" Ta tambaya. "Ba mu sani ba, kawai ya zana ne bayan mun yi masa kwatancen kamanninki. Bari ki ganawa da na Dina," ya faɗa tare da buɗe page ɗin baya. Take take hotonsa ya bayyana. "Wow," ta faɗa. "Umma, ki ganawa, har biyu ya zana ni," ta faɗa tana kawowa kamar za ta shigar da takardar fuskar ummar tata. Amsa ta cikin farin ciki ta shiga arewa Dina da ke manne a jikin takardar kallo. "Wow, look at my cute juicious daughter," ta faɗa cikin murmushinta tana kallon Dina ɗin. "Umma, kin ga wanda ya zana mu, mu biyu, ni da Dina." Amsa ta ta shiga dubawa ta ce, "Masha Allah, abokin ku yaro ne ya zana wannan abin. I can't believe my eyes. Lalle wannan yaro yana da baiwa ta musamman. To kuma nawa kuka bashi?" Ta faɗa cikin murmushinta tana kallon su. "Ba mu ba su ko biyar ba." Baki ta buɗe tana kallon su kafin ta ce, "La la la, ba ku kyauta ba 'ya'yan nan. Mutum ya maku zanen nan kuma ba ku ba su komai ba. Lalle yana da kirki sosai. Umma, ana ba da kuɗi ne idan an yi?" "Eh mana, kuɗi sosai ma kuwa. Ki ganki fa, ke sak ya zana ki, babu wani bambanci, kuma ki ce baki ba su komai ba. Kenan Umma kina nufin zai iya yin na kuɗi idan yayi zanen mutanen, sai yayi zanen mutane su ba sa kuɗi?" "Yes, it is a good ambition mana. I just take a look. Masu baiwan ma ta musamman ne za su iya yin wannan zanen, sannan kuma su iya neman kuɗi da shi. Da akwai waɗanda aikin su kenan kuma ba ƙaramin kuɗi suke samu ba, musamman ma a ce a ƙasashen Turai yake. Su ma girmama irin masu wannan baiwar sosai da sosai. And with this, okay, sorry, wallahi dai kun yi haƙuri, kamar ma harshen ba zai iya faɗi ba. And with this he can't make a lot of billions idan Allah ya sa masa albarka a ciki.
Kallon juna shi da Dina ɗin suka yi, suna kuma waro idanu cike da mamaki, kafin kuma su tsinkayo muryar ummar su na faɗin, "Wane ne abokin naka? Sannan a wani gida yake?" Kallon juna suka yi yayin da fara a fuskar suke ɗaukewa. Da kallo suke bin junansu, wondering wane irin amsa ya kamata su ba wa mahaifiyar tasu. Jafar ne ya ce, "Umma, ai ba su da gida, shi kaɗai ne yake rayuwa." "Hmm? Ban gane ba, kamar ya shi kaɗai yake rayuwa?" "Umma, Balarabe ne fa, ba ɗan nan ƙasar ba ne ba, kuma ba shi da wurin kwana da zama sai gindin ƙatuwar bishiyar da ke hanyar islamiyyar mu." "Balarabe? Dan to a ina ya san ku har kuka zama abokai da shi?" "Shine wanda Dina take kaiwa abinci kullum, shine yayi wannan zanen." "Eh Umma, kuma fa baya jin Hausa ma, sai Turanci kaɗai," cewar Dina tana kallon ta. Tunani Ummar tasu ta shiga yi kafin kuma ta rufe takardar ta ce, "Ku maida cikin jakanku, bari na dubo mana girki," ta faɗa kuma tana tashi ta fice zuwa waje. Da kallo suka bi ta kafin Jafar ya kalli Dina ya ce, "Ya na ga fuskar Umma ya canza? Ko ka sani za ta ce kada mu sake kula shi tunda ba mu san shi ba?" Ta faɗa kamar za ta yi kuka. "Umma tana girki, ba za ta raba mu da shi ba." Takardar ta sake ɗauka tana sake kallon hoton da ke jikin fuskarta na fitar da murmushi. Washe gari bayan gari ya yi haske, tuni sun yi shirin makarantarsu, kowa ya sanya uniform ɗinsa, inda Umma su ma ta yi shirin fita aiki. Kallon Umma da ke ta sauri ta ce, "Umma, baki fa zuba min abincin ba." "Wani abinci kuma, Dina?" ta faɗa tana kallon ta. "Abincin da zan kai wa abokin yaya." "Ina shi yayan naki?" "Yana waje." "Kira shi ya zo ya kai masa da wuri. Kin ga dai zan yi latti ko?" Da sauri ta fice ta je ta kira Jafar ɗin da har ya fice waje ta dawo. Abincin Umma ta miƙa masa ta ce kai wa abokinsa ya dawo da wuri su wuce. Amsa ya cike da farin ciki ya ce, "Dina, zo mu je." "A'a, ba za ta ba, kai ka je," cewar Ummar tasa. Hakan ya sa farin cikin da ke ɗauke akan fuskar Dina ɗin ya gushe. Ficewa ya nan Ummar tasu ta kalli Dina kanta ke ƙasa alamun ta yi fushi kafin kuma ta ce, "Kina son ganin sa kullum?" Da sauri ta ɗago tana kallon mahaifiyar tata jin abin da ta faɗa. "Kina son ganin sa kullum?" Ta sake tambayar ta. Da sauri ta jinjina mata kai alamun e. Nan ta sake cewa, "Daɗi kike ji a ranki idan kin gan shi?" Shiru ta yi tana kallon fuskar mahaifiyar tata kafin kuma ta ce, "Umma, idan ya ƙi cin abincin da na kai masa ne nake jin babu daɗi." "Me yasa baya cin abincin da kike kai masa?" "Ni ma ban sani ba, amma idan na je har kora ta yake, ya ce na daina zuwa kusa da shi. Kullum baya cin abincin da nake kai masa, sai dai na baiwa almajirai a hanya. Ba shi da kowa, ba shi da wurin kwana, kuma baya cin abincin da ke kai masa. Strange," ta faɗa cikin ɗan nazarin abin kafin kuma ta numfasa ta ce, "Okay, mu je." Fitowa suka yi bakin ƙofar gidan suna jiran dawowar Jafar. Suna a tsaye ne suna jiran dawowar Jafar ɗin kawu ya fito daga cikin gidan. Kallo ya ƙare musu sama da ƙasa kafin ya ce, "To za a fita harkar karuwancin da aka saba kenan?" Ɗauke kai Umma ta bata kuma kula sa ba, sai ma danna dannan wayar ta da take yi, fuskar nan nata a murtuke. Na ya sake cewa, "Ke, ki koma, ba za ki makarantar ba. Rabi'atu ba ta jin daɗin jikinta, don haka ki tsaya ki taya ta da ayyukanta tukunna." "A wane dalilin?" cewar Umma da ke kallonsa cikin mamaki tunda ya fara magana. "A dalilin matata ba ta da lafiya, sannan kuma a matsayina na mahaifinta." "To gaskiya ka yi haƙuri, yanzu makaranta za ta, kuma ta riga da ta shirya. Idan ya so idan ta dawo sai ta yi mata aikin, amma yanzu kam gaskiya makaranta za ta." "Ni na ce ba za ta makarantar ba. Ko so kike yi dama ita Rabi'atu din ta mutu ko? Ke baki taimaka mata ba, ke kuma baki bar yarki ta taimaka mata ba. Kina yin haka ne duk dan kin san ba ta da ƴan uwa a nan, babu mai zuwa mata kullum taya ta aiki, shi ya sanya kike haka ko? Yanzu idan ne magana na ce ke kike ɓata ƴaƴanki da kanki, sai ki hau ni da rashin kunya ko? Kina cewa ƴaƴanki masu tarbiyya ne. Ina tarbiyya take bayan kina yi masu da kine masu hani da taimakon mutane?" Umma Sidina san ba ta son surutu da hayaniya irin na kawu, gashi kuma akan hanya suke, kowa na wucewa yana kallon su, ga kuma kawun baya magana a hankali. Bai ƙi ma ya tara mata mutane ba yanzu, sannan ya aibanta ta a gaban su tare da yi mata sharri. Wannan ba damuwarsa ba ce, don kuwa ba shi da wani mutunci ko kaɗan. Hakan ya sa Umma buɗe jakarta ta ciro makullin fat ɗin nasu ta ba wa Dina, ta ce, "Ya haƙuri Madinat ‘yar albarka, ki haƙura da makarantar yau ɗin.
Ki taya antinki aiki, kin ga bata da lafiya ko? Dina da idanunta suka tara hawaye ne ta sa hannu ta karɓi makullin ta ce, "To Umma, ba komai, zan yi mata aikin. Ai na kwana ɗaya ne kawai, na kwana ɗaya ne kawai. Yau yarinya ta, Allah ya miki albarka," ta faɗa tana shafa kanta. Tsaki kawu ya ja sannan ya ce, "Ni za a nuna wa tijaranci da munafunci? Ke kanki kin san a matsayin 'ya'yana suke, sannan kuma ina da kowane irin iko a kansu. Ke baki isa ba ma ki hana ni yin abin da na yi niyya game da su. Shi ma wannan jan ƙosan kwanan nan zan fara maganin ka kai ma," ya faɗa yana nuna Jafar da ke ƙarasuwa wurin nasu, yana aikawa da kawu da mugun kallo. "Je kin ji," ta faɗa tana share maganar kawu ɗin. "Umma, ina kuma za ta ci? Sati 3 fa bata je makaranta ba, duk dan sabida kawu da ya ɗauke ta ya kai ta ƙauye. Ta sha wahala da ta dawo da ƙyar kika samu kuɗin amso ta. Shine kuma yanzu zai ce ba za ta je makarantar boko ba? Shi yake biya mana wai kuɗin makarantar nan ne?" Ya faɗa cike da muguwar haushin kawun nasu da ke cinsa. "Kin gani ko? Kina dai ganin irin maganganun da yaron nan da ke faɗa min ko? Kuma a gabanki, amma kin kasa hana sa saboda kina jin daɗin yadda yake min magana kamar wanda shi ne na sama da ni. To ko mahaifinka da yake raye baya min magana gatse haka gatsal haka, balle kai ɗan da ya haifa jiya jiyan nan. Je ka makarantar ka dawo, za ka dawo ne ka same ni a nan gidan, ɗan iskan banza, ɗan iskan wofi." To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.